Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Maraba da Ramadan, wanda insha Allah za mu kwashe tsawon wannan lokaci cikin tattaunawa wanda malam zai mana bayani akan shi kansa watan Ramadan da kuma irin tanaje-tanajen da mutum ya kamata ya yi tun daga gabatowar shi wannan wata na azumin watan Ramadanu har kuma zuwa cikinsa da kuma abin da ya kawo tsakiyarsa har kuma zuwa goma ta ƙarshe wadda take a cikin wannan wata mai albarka. Wato malam, a madadin masu kallon mu sai a yi sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akramakallahu, wani tanaji ya kamata mutum ya yi duba da gabatowar wata na Ramadanu har kuma zuwa cikin idan Allah ya kai mu mun shiga cikin watan Ramadan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wa salamani ala rasulillah ma qala abdur radiyallah. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ne mana sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Ne mana maraba da gabatowar wannan wata mai albarka, wata mai falala, wata mai daraja, watan azumin Ramadan. To hakika kamar yadda ka faɗa cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana daga babbar rahamar da Allah ya yi ga bayinsa. Allah ya sanya wa bayinsa wasu lokuta na alkhairai waɗanda Allah yake yawaita lada na ayyuka da aka yi a waɗannan lokuta, kuma Allah yake girmama darajoji na bayi a waɗannan lokuta, yakan kuma ninninka ladaddakin ayyukan da aka yi a waɗannan irin lokuta. Ba kuma don wani abu ne Allah ya yi wannan ba, don a daɗa zaburar da himmar bayi su tashi su yi aikin da za su sami yardar Allah, su samu falala daga Allah subhanahu wata'ala. To shi wannan wata na Ramadanu yana daga cikin irin waɗannan lokuta da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayi baiwa da su. Da haka wannan wata da farko lalle al'ummar musulmi mu sani cewa wata ne na azumi kamar yadda kowa ya sani. To bayan azumin kuma wata ne na tsayawa dare, wata ne na karatun Alƙur'ani. Da haka shi tanadin da ya kamata bawa ya fara yi shine ya fara shirin waɗannan. Zai tari wannan wata da azumi, zai tare shi da ƙiyamun laili, zai tare shi da karanta Alƙur'ani, zai tare shi da kuma ayyuka na ɗa'o'i na bin Allah. Shi yasa kullum ake shela a cikin wannan wata, mala'iku suna yin shela cewa ya kai mai aikata alkhairi, ya kai mai neman alkhairi, gabato gabato don ga watan alkhairi ya zo. Ya wanda yake neman sharri to taƙaita, don watan ba watan sharri ba ne, don wata ne da ake buɗe ƙofofin rahamar Allah, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kulle ƙofofin wuta. Kuma a kullum a kowane dare Allah yana da bayin da yakan yanta ga barin wuta. Don haka lalle wannan wata wata ne mai girma, wata ne mai daraja, wata ne wanda Allah subhanahu wataala ya girmama baiwa da shi a bisa bayinsa, wadda wannan ni'ima ita ce wadda duk wanda ya kalle ta zai san girman falala ta Ubangiji subhanahu wataala wadda iwa bayansa. Ko babu komai, babbar ni'ima da Allah ma yayi shine yanda Allah subhanahu wataala ya raya ka har ka riski wannan lokaci. Ka tuna ƴan uwan da a wancan shekarar kana tare da su, amma a yanzu suna cin kaburbura. Akwai waɗanda kana tare da su a wancan shekarar, amma yanzu suna gadajen jinya, wasu suna asibiti, wasu suna a gida. To amma kai Ubangiji ya wanzar da kai, ya baka lafiya, ya raya ka, ya kuma nuna maka gabatowa ko zagayowar wannan wata. Da haka babban abin da za ka yi, ka yi shiri, ka yi ɗamara bisa ribatar wannan wata mai albarka. Shi ne babban abin da ake nema ga dukkanin 'yan uwa musulmi, ta inda za ka shiga cikin watan Ramadanu cikin nishaɗi da shiri da tanadi wanda zai zama ya baka damar cimma moriyar irin alkhairin da Ramadanu yake ɗauke da shi. To wannan a gurguje shi ne kamar abin da za mu iya cewa za a fara daren Ramadanu shi. Amma abin da nake dajewa shine lallai kada ya zama cewa Kamar yadda wasu suka ɗauki cewa watan Ramadanu wata ne kawai na nau'antawa cikin nau'ikan abinci. Kawai shirin Ramadanu, wanne irin abinci zan tare da zan ci a Ramadanu.
Za a yi amfani da shi. Ƙwarai da gaske, da yawa mutane.
Ka gani? Ba wai a'a shirin wanne irin aiki, wanne irin ibada, wace irin alkhairi, a'a wanne irin abinci ko ya kamata, kuskus, ko shinkafar dai da aka saba, ko tubani, ko makani, a'a wanne irin abubuwan sha zan tanada wanda da ba na shan su, to ga Ramadan ya zo, bara in ga ya za a yi tanadi irin waɗannan abubuwa.
Shirin wani irin ibadoji da sauransu. Ƙwarai da gaske. Tanaja. Ƙwarai da ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Zan tanada. Yanzu zan sha su. Eh. Na'am.
To saboda haka sai zama himmar su kullum a cikin irin waɗannan ma'akulat wal mashrubat, ababen ci kawai da ababen sha.
Irin waƴannan suke ƙarewa.
Ko kuma a'a wani shi kuma tunaninsa to ga watan hutu ya zo, yawwa to ai shi kenan, ai bari duk mu gama kawai, saboda Ramadan in ya zo ka san ai hutu ake, sai mu bacci mu huta ai hira ai kai kaga lokacin ya zo ya shige, irin alkhairin da ake nema ba a samu ba.
Yanzu ya shige, ƙwarai da gaske. Ba amfana da su.
Wanda dama Allah ya ce ayyamun ma'dudat, yan lokuta ne, kwanuka ne kaɗan. Kan yanzu kamar muke cewa yanzu watan zai zo, zai zo, kana nan sai ga an ce ya zo.
Yanzu ƙwarai da gaske.
Yan kwanaki ne yanzu sai a ce gashi ya zo, kuma yana zuwa ɗin yan kwanaki ne sai an ce gashi zai ƙare.
Sosai da sosai.
Yan kwanaki kaɗan sai an ce ya ƙare ɗin. Yan kwanaki kaɗan sai an ce tun lokaci, tun azumi ya zama tun kenan.
Tun azumi, ƙwarai da gaske.
To saboda haka lalle yan uwa mu sani cewa wata ne na zage dantse a cikin ibada kamar yadda sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yake yi. To lalle mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wato ibada da tsayawa dare da karanta alkur'ani da shauran dukkanin ayyuka na bin Allah. To wannan shine babban abin da za a tari Ramadanu kenan da shi.
Tari wannan wata da shi.
Ba don komai ba, in Allah subhanahu wataala ya yi maka wannan baiwa da wannan ganin wannan lokaci, to fa baka da garanti na cewa wata shekarar za ka iya gani.
Shekarar za a dawo kuma a sake haɗuwa, ƙwarai da gaske.
Ashe kaga kamata yi maza maza ka yi amfani da damar, ka ribaci lokacin, ka yi amfani da damar.
Ka ribaci wannan lokacin. Sosai da sosai.
Shine ainihin amfanin tsayin ran da Allah ya baka. An samu cikin hadisi sai na Talha, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ya ce wata rana ina bacci kawai sai gan shi tsakanin aljanna, sai ya ga gashi a ƙofar aljanna, sai ya ga wani mutum daga aljanna ya fito, ya samu wasu mutane guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutanen guda biyu ya riga ya san su, ɗaya ya riga ɗaya wafati. To amma da aka zo wannan mutum da ya fito cikin aljanna sai ya ce wanda ya mutu a ƙarshe ya fara shiga aljanna. Sai bayan ya shiga da wani lokaci sai aka ce to na biyun shi ma ya zo ya shiga. Shi kuma sai aka kalle shi aka ce kai kuma ba lokacin ka ba ne yanzu. To da yawa gari sai yake zantarwa da wannan ru'ya da yi. Sai mutane suka yi ta mamaki, ya wannan zai mutu da wuri shekara tsakaninsa da wancan, amma a ce na ƙarshen ya fara shiga aljanna kafin wancan ya zo na farkon ya shiga aljanna.
Shi ya fara shiga aljanna. Ƙwarai da gaske, abin tunani.
Ai na farkon ya kamata wanda ya riga mutuwa ya fara shiga aljanna.
Tunda ya riga zuwa ba.
Ƙwarai. To sai manzo Allah sama sai ya ji labarin isau manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce mamaki me kuke yi? Suka ce ya Rasulullahi, yanzu a ce wannan ya mutu da shekara ɗaya sannan wannan daga baya izo kuma a ce na ƙarshen ya riga na farkon shiga aljanna. Sai manzo Allah sama ya ce a to shin shi wannan ba ya rayu tsawon shekara ɗaya ba bayan mutuwar wancan? Sabai suka ce ya rayu ya Rasulullahi, ƙwarai ko ya rayu tsawon shekara ɗaya. Sai manzo Allah ya ce a to bai riska Ramadanu ba? Shi wannan kaga yanzu Ramadan da riska, shi wancan ai bai riska ba.
Eh, shi wancan bai riska ba tunda baya raye.
Kaga wannan ya bonus shi ba shi da wancan kenan.
Ƙwarai da gaske.
Yace ba ya riska Ramadanu ba? Yace ya riska. Yace ba yayi sallah ba? Ce yayi sallah. Ba yayi azumi ba? Ba ya yi sujada kaza da kaza ba? Ba ya aiki iri kaza da kaza ba? Ni ya ce yayi. Sahabbai suka ce yayi Rasulullah, kai da Allah ya raya ka din shekara ɗayan nan, wannan aikin da kai da wanda Allah ya karɓe shi gaban wannan shekarar, tazarar manzo Allah ce ta fi tsakanin sama da ƙasa.
Ka riski watan Ramadan.
Shi yasa kamar yadda Zaina Ahmad ya rawaito, Imam Ahmad da Sayyidina Abi Huraira Allah ya ƙara masa yadda, manzo Allah sama yana cewa ya ku bayi, hakika watan Ramadan ya zo muku, wata ne mai albarka.
Amin.
Ubangiji ya wajabta azumtarsa gare ku. Ana buɗe ƙofofin aljanna a cikinsa, ana kuma kulle ƙofofin wuta, ana kuma ƙuƙume shaiɗanu. A cikinsa akwai wani dare wanda ya fi watanni guda 1000. Annabi ya ce duk wanda aka haramta wa alkhairin Ramadanu an gama haramta masa alkhairin komai.
Lallai sai mutum ya zage.
Sai ka zagi.
Ƙwarai da gaske.
Duk wanda bai samu alkhairi a Ramadanu ba, to an haramta masa alkhairin komai. Da haka wajibi mu fuskanci wannan wata da tuba na gaskiya. Shine tararsa zami da tuba na gaskiya daga dukkanin zunubanmu, domin dama shi mausim ne na masu tuba zuwa ga Allah. Duk wanda bai tuba a wannan wata ba, to gashi ne tuba kuma.
To gaskiya ne.
Eh?
Ƙwarai da gaske.
In dai har wannan watan, domin dama Allah ya kira ya sanya shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ai takawakka ake so a gani. Makaranta ce.
Ƙwarai da gaske.
Ita Ramadanu makaranta ce. Ka san makaranta za mu shiga tare, za mu zauna mu yi aiki watakila ko a koya mana tare, amma kowa da irin result ɗin da zai fita da shi.
Bambancin ganewa da sauransu da fahimta, ƙwarai da gaske akramakallah.
Wani first class zai fita da shi, wani second class, wani third class, wani ma sai ya yi carry over, wani ma sai ya yi fly over, wani kuma sai ya yi ma game over, baki ɗaya ma rabe shi ma.
Sosai da sosai. Ƙwarai da gaske. Allah ka kiyashe mu. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ka kiyashe mu. Amin. Ƙwarai da gaske.
To kaga ashe kowa zai zo, gashi Ramadan ya zo, duk abu ne guda ɗaya, amma kowa da irin certificate ɗin da la'allakum tattaqun.
Amma dai ya danganta da yadda.
Babban abin da ake nema a jarraba tsoron Allah ga takawakka.
Ƙwarai da gaske.
Idan da baka saba da azumi ba, kai kullun ci a ci a ci a ci har mashafar turare.
Kawai a ci, a ci.
Kaga yanzu kuma shikenan lokaci yayi kuma da zaka zo kai zama cewa ka saba da Ramadan, tunda yanzu ka kwana 30 kana yi, ka saba.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Ka gani? Baka saba da tsayawa dare ba. To yanzu gashi a Ramadan an yi tarawihi, an yi tahajjudi, kaga ka koya.
Ƙwarai da gaske. Ya sani.
Baka saba ɗauka ka bayar ba, amma Ramadan kaga an baka, kai ma ka ɗauki ɗan dabinan ka bayar, ka koyi sadaka kenan.
Yanzu yana buƙatar ya sadaka. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan wata wata ne da Allah subhanahu wataala ya girmama watan, ya kuma girmama al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ba su Alƙur'ani littafinsa, mafificin littafinsa, dan Allah ya nuna girman watan.
Sallallahu
Kuma ya ɗauki watan nan baki ɗaya ya ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya nuna girman su kuma al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka abubuwan da ake buƙata bayi su yi domin neman wannan baye-baye na Allah abubuwa ne waɗanda suna da yawa, wanda malamai sun tsara su daki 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 daki. Da farko, tun daga lokacin da aka ce an ga jinjirin wata na Ramadan, to babban abin da ake nema shine bawa ya karanta addu'an nan ta ganin wata, wanda aka rawaito manzo Allah sallama duk sanda ya ga jinjirin wata yakan yi wannan addu'a: Allahumma akiluhu alaina bil imani wal amni was salamati wal islam rabbi wa rabbukallah.
Jinjirin wata. Na'am.
Wannan da zarar an ce ga wata na Ramadan ya tsaya an gan shi, to farkon ƙofa ta alkhairi wannan addu'a da yake. Domin a wannan addu'a ka roki Allah subhanahu wataala ya birkintar da wannan wata gare ka da albarka, ka nemo albarka, sannan kuma ka nemo tabbatar imani, ka kuma roki Allah tabbatar aminci, ka kuma roki Allah ya wanzar da kai akan wannan addini na musulunci, sannan ka yi wa Allah jinjina da cewa shine wanda yake tarbiyyarka. To wannan addu'a addu'a ce ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ake nema ga dukkanin al'umma da zarar an ga wata to ya zama an yi ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ita ce ƙofa ta farko kenan daga cikin kofofin alkhairi na Ramadan. To abu na biyu shine kudirce niyya ta azumtar wannan wata. Domin da zarar an ga wata to kuma shikenan duk wanda mun shi mukum shara farisun shikenan ya niyya kawai kowa ya yi ɗauki niyya daga nan za a tashi da azumi kawai gobe.
Gaskiya ne. Zai niyya kawai.
To saboda haka to abin da ake so to a yi sahur kuma da niyyar nan da an yi niyyar nan, to sai kuma a tanadi sahur, wanda manzo Allah sallama ya ce burika li ummati fi bukuriha ko tasakharu fa inna fi suhuri baraka.
Sai kuma
Ku dinga yin sahur domin akwai albarka a cikin sahur. To wannan shine abu na biyu. Sannan abu na uku, shi sahur ɗin nan ana son a jirkinta shi, ya rage akalla ya zama cewa kamar shawara kwata ga bullo alfijir.
Kafin a kira.
Ya zama cewa an samu dai bai fi tazarar kwata ba da bullo alfijir. To ya zama an jirkinta shi, domin shi ma jinkirin nasa yana daga tsarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sannan ana abu na uku na huɗu shine ana son kuma gaggauta buɗe baki. Da zarar an ce an ga, wato da zarar rana ta faɗi, To abin da ake so gaggauta buɗe baki. Domin manzo Allah sama yana cewa la yazalu nasu bi khairin ma ajalu fitra. Mutane ba sa gushewa cikin alkhairi mutukar sun gaggauta buɗe baki. Ashe shi kansa wato gaggauta buɗe baki yana jawo bawa alkhairi shi ma.
Gaggauta buɗe bakin yana ƙwarai da gaske.
Ga shi ya ci akan lokaci kuma ya yi imtisali na faɗin manzon Allah, kuma ga irin falalar da za ta same shi.
A kan lokaci ba, ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Falalar kuma da ya same
To saboda haka ana son a yi wannan buɗe bakin nan.
shi. Kaga ba jarumta bace kenan akramakallah mutum ya ce wai eh tara har dai.
Ba jarumta ba ce ka ce wai sai ya kai 9, kai ba ga ba ai ni wallahi ina ta ma aiki ba ma tsaya ba sai 10 ma na buɗe baki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wannan ba jarumta ba ce kuma ba tsarin sunna ba ne haka.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma buɗe bakin nan ana son a samu, in son samu ne in an koyi dabino to a yi da dabino.
Na'am.
A yi shi da dabino. Domin shi azumi yakan raunana jiki kuma sai ya zama ido in jiki ya samu rauni sai ya zama ido shi ma ya samu rauni. To shi kuwa dabino yakan ƙarfafa wannan gani kuma jiki yakan yi ƙwari. Shi sa aka fi son a yi da dabino ɗin. In babu to sai a yi da ruwa. Kamar inda uwar hanji babu ruwa abinci a cikinta babu ruwa za ta koma ta lanƙwame, to ruwa idan ya bi kuma sai ya tashe ta.
Babu ta lanƙwame. Sai ta
To sanan ne zaka ji daɗin kuma duk abin da za a zuba kuma sai ya zama ya zauna lafiya.
zuba abin da za a zuba ba. Masha Allah.
To wannan ina daga cikin tsari na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu.
To sannan kuma idan za a yi buɗe bakin nan to ana son bawa ya yi addu'a. Addu'a. Dan manzon Allah yana cewa innal sa'imi inda fitrihi da'watul la turad. Duk mai azumi yana da wata addu'a ta musamman wanda Allah ba zai mai da ita ba, baya radinta. In yayi Allah ya amsa masa. Saboda haka a wannan hali da zaka buɗe baki hali ne na mustajaba, hali ne na amsa addu'a. To ana son ka yi addu'a. Kuma babbar addu'a da ake so a yi wanda manzo Allah sallama yake yi ita ce zahaba zamu'u wa batalatul uruqu wa sabatal ajru insha Allah. To wannan ana son a yi ta yayin da za a yi buɗe baki.
Na'am.
Kuma kana iya ƙarawa da duk addu'o'in kamar buƙatunka da kake yi.
Eh.
Tunda manzo Allah sama ya ce kana da garantin amsawa a wannan lokaci in bawa zai buɗe baki.
A wannan gaba.
To sannan abu na gaba shine godiya ga Allah bayan an ci da kuma bayan an sha ɗin. Domin manzo Allah yana cewa Allah yana yarda ga bawa ya ci loma ya gode wa Allah bisa wannan loma guda ɗaya da ya ci. Ko kuma isha in makwarwa ɗaya ta ruwa ya gode wa Allah, bawa yana samun yardar Allah cikin wannan. Saboda haka ka ci ka gode wa Allah ko ka sha ka gode wa Allah, wannan godiyar Allah tana sabbaba wa bawa samun yardar Allah. To kaga shi ma babban alkhairi ne.
Ƙwarai, babban alkhairi ne.
To kuma balantana kuma ci da sha a lokacin da kai zama azumi aka kai.
A lokacin
To wani a cikin ƙofa ita ma ta alkhairi a ainihin Ramadan. Sannan ƙoƙarin kiyayewa bisa sallar tarawih. Da zarar an ce kuma an sha ruwa an zauna an ɗan huta aka yi kuma aka yi sallar isha, to a yi ƙoƙari kuma a yi sallar tarawih. Shi yasa wanda ya san ma cewa shi idan ya ci da yawa jikinsa yana mutuwa to sai ya ci ɗan abu hafifi.
zai yi nauyi. Sai ɗan kaɗan bayan kuma an abun nan sai ƙwarai da gaske.
Yawwa, sai a ɗan ci matsakaici dai. In aka samu aka bar tarawih to kuma sai a ɗora ɗin wanda za a ɗan ɗora wanda yake mai ɗan nauyi ɗin wanda ake buƙata ɗin.
Sai kuma a zo a ci abin da ake so. Ƙwarai da gaske.
Amma kai ya zama cewa an yi sake to wannan sallah ta tarawih ba don komai ba, manzo Allah sama ya kwaɗaitar a kanta, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsaya wa Ramadana ina iya imani da Allah ko dan imani da Allah dan tsoron lada a wajen Allah, to Allah ya gafarta masa abubuwan da suka gabata na zunubansa. Kaga ashe wannan iyamu Ramadan shine tarawih takbirul zunubi, wato sababi ne na kankare zunubin bawa a wajen Allah subhanahu wataala.
Ƙwarai da gaske.
Don haka lalle ai ƙoƙari wajen kiyaye wannan sallah din. To wannan dai a taƙaice shine babban abin da za mu tarbi wannan wata. Farko Allah subhanahu wataala, Allah ya nuna mana zuwan wannan wata, kuma Allah ya ba mu ikon dagewa da tsayawa wajen ibada, kuma duk waɗanda a ainihin irin abin da ake samu na alkhairai Allah ya haɗa mu da wannan, Allah ya sanya mu daga cikin wanda ke yantawa.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.